Jama'a, assalamu alaikum. To, albishirinku jama'a, albishirinku. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Avagold, Avacoin. So gashi na dai suna magana, sun ce ƙarshen cikin wannan watan da muke ciki, watan 30 ga wannan watan da muke ciki, za a tafi, za su yi listing din shi. 30 ga wannan watan za a yi listing. So me za mu ce? Za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Amma fa aka ce wai ba mage ba miyan. Ku saurara ku ji. Kun ga wannan mutanen sun yi maganganu da yawa, ba su cika alƙawari ba. Dan baiwa shi kuma bai da fahimta, bai sani ba, bai baya zuwa je bincike da kanshi. In ya ga Cizo ya ce kaza ko wani admin ya faɗi wani magana akan wani project, project ɗin da suka zo suka disappointing, to za ga mutum ba zai kalli ai ba Cizo ba ne ya zo ya karya alƙawari ba. Su ne suka zo suka karya alƙawari. So kare fa ka zo fa ka ga ƙarshen watan nan ka ga abu bai yiwu ba, ka ce ni ne, ka zo ka dinga ɗirka min zagi, dan baiwa. Domin idan na kama ka, billahi lazi, idan na haƙura, Allah ya biya min dukkan bukatuna na alkhairi. Ba zan ƙyale ka ba ni ma. So yana da kyau dan Allah ka sani jama'a, idan kuka ga mu irin admin sun zo sun ce kaza, ba fa wai kai ne ba wani ba ne fa kawai nake shan miya tuwo miya kuka ba kawai in zo in ce muku kaza ba. A'a, su da kansu suke zuwa su je su yi posting. Kai ma zaka iya zuwa ka je ka duba akan Telegram account ɗinsu ko akan Twitter account ɗinsu. Da ka shiga za ka gani shi ma ga kamar yadda kaga sun turo da wannan, kai ma account ɗinka. Me yasa ka ga sun ce ka je kai task? Wannan task ɗin da ake yi, ai kai following ɗin account ɗinsu ne dan ka ringa samun labarai game da su. To yana da kyau kai ma ko da wata ran ni ne kaga na tura da abu, je ka duba ka gani abin da Cizo ya turo daidai ne ko abin da wancan admin din ya turo da gaske ne. Domin ila ma wata ran zan iya zuwa in yi ba daidai ba, ko wani ya turo mu ban je na duba ba, ila ina kan aiki, ban je na duba na tabbata ba, in turo a group, ƙarshe kuma ya zo ba daidai ba ne a misali. To kai ma ka je ka duba gani, ila ma ka ga ba daidai ba ne, ka yi min magana, Cizo, wannan abin fa ba su suka sa ba a misali. So amma wannan su ne suka yi posting, sun ce 30 ga wannan watan, 30 ga wannan watan, 30 ga wannan watan da muke ciki. To kaga fa idan kuka ga an samu kuskure, kar ku ce wai admin ne ko Cizo ne ƙarya. Ba ni ba ne, daga su ne. Wannan shine a taƙaice. Yanzu kama misali Akwa sun zo sun yi magana kuma sun canja. So duk irin wannan abin ka daina saurin sa rai. Shawarar zan baku, ko da kun ga project sun ce za su yi listing ko za su ba mu dama, za su tura mana coins mu, kakka sa rai 100%. Menene zaka sa rai akan shi? Abin da kaga an turo ma ya zo wallet ɗinka, kaga yana harba ma daloli, to wannan abin definitely ya zama naka. A wannan lokacin sai ka ce ta fashe, ta fashe mun, ka gane? Amma idan baka gani ba ko ka ji an ce za a yi, to za a yi, ba wai an yi ba ne ba. Kama daina manna wai karanka ya kama zaki. Zaki ba zakin wasa ba ne ba. Yauwa, gwada ma ila ka ce karanka ya kama cinnaka. So dan Allah jama'a, mu daina saurin sa rai a irin wannan abubuwan da ake kawowa. Kakka fiye sa rai sai ka ga abu ya tabbata. Za ku ga a baya can ina yawan faɗa muku cewa ni ba wani project da zan ce ina da kyau sai wanda ya zo ya bani kuɗi. Yauwa, kowanne yi nake ina sa rai insha Allah Allah zai tabbatar da shi ya zama, domin masu project din za su iya sa rai suna so su yi abin kirki, Allah kuma ya canja al'amuransa, kuma ba su isa su ce dan me ba. To haka zalika kai ma kakka fiye sa rai, ka dinga bin project, kana mining, kana menene, kana addu'a, ƙarshe za mu ga insha Allah alkhairi ya biyo baya. Amma idan ka zo ka dogara da abu ka sa 100%, so za a iya sa a samu matsala, ko haka su lalata masa aikin su, ko kuma daga su kila mayaudara ne, ba mu sani ba, sai a ƙarshe za su nuna mana yaudarancin su. So dan Allah kar ku ga Avacoin sun zo sun yi ba daidai ba ku ce wani admin ne ko Cizo ne. Mu dai muna nan za mu ci gaba da addu'a har zuwa ƙarshen wannan watan da muke ciki. Wannan muna nawa ga wata ne ma? Oho, 15 ga wata ne ko nawa ne na manta. So kaga dai sauran kwana nawa ne gaba ɗaya. Dan Allah jama'a mu dage mu yi addu'a, in Allah ya yarda Avagold alkhairi ne. Yawa, sai magana akan wancan kuma Pixel. So ni kaina ba su bani nawa ba. Akwai da suke tambaya na, Cizo ba su tura mu ba. Wallahi ni ba a bani ko guda ɗaya ba. Ku dai irin ƙoƙarin da na buga game kusan sau ina buga game, amma na yi winning, ina level 3, amma akwai na yi losing da yawa. Duk wanda ake haɗa da su mayu ne kawai, bubbuge ni suke kawai, kaga an fasa min baki. To amma duk da haka ba wai na hakura ba ne, ina kan yi, kuma sun ce mu jira, akwai abubuwa da za su tuttura ma kowa na nashi. So ba mu dai sani ba, za mu dai mu jira mu gani. Allah ya ba mu sa'a. Kuma kun gani da ya fito da farashi mai tsoka. Eh, kuma Allah dai ya kyauta da shi ne. Amma ni wannan project ina ga masu kallon kamar na 'yan Najeriya ne ma ko aka yi ne. Oho, akwai wani post da suka yi, na ga sun je sun sa wani hoton wata mata da wasu tsirara tsirara haka, suka yi wani wai wow, wai wai wow wow, just wow, menene menene. Naga sun yi turanci 'yan Najeriya, ce to wannan me ya haɗa su da irin wannan turanci na 'yan Najeriya? Na ce to Allah sa dai ba na 'yan Najeriya ba ne, domin mutum shege ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. So wannan shine abin da na zo in gaya muku. Sannan sai magana akan Catizen. Catizen wannan mining din da muke na magunan nan, wanda za ga mutane suna fitowa suna maguna, suna kiwo, suna ɗaukar su, su gwada nauyin su, su aje. Ka tabbatar da ka dage kana yi, kuma ka tabbatar da a ka yi transaction.
Akwai wanda ake daily transaction da ake, wanda zaka sa TON ka je kai. Ka tabbatar da kayi wannan, yana ɗaya daga cikin abin da zai baka nasara kai cafki coins ɗinsu da kuma a level ɗin nan wanda za ga a jikin mage akwai level. So duk wannan abubuwan kai ƙoƙari ka yi su, da kuma auto ɗin nan shi ma duk ka yi ƙoƙari kai. Duk wani mining da ya fito kaga an ce ai wani abu, ka je kai, domin rashin yin wannan abin zai iya yiwuwa su ce kai baka cancanci a baka wannan airdrop din ba. Kun gane? Dan Allah, duk wani mining da aka kawo ba fa easy ba ne ba, abin ba easy ba ne ba. Sannan kada ku manta da mining din da muke tun na farko da muka fara yi. Kaka kuskura ka je ka yadda su ka zo ka kama wannan mining din na Telegram, domin su ba wani tabbas su ma a kansu. Mining da muke na farko, irin su Pi Network, irin su Sidra, irin su Star Network, irin su B Network, irin su waye waye waye, kai dan baiwa kila ma baka san su ba. Kai ƙoƙari ka je ka neme su, ka nemi wani wanda yake mining, ka tambaye shi, Allah kana so ka buɗe kaza. In ma baka samu wani ba, kila ba wanda yake yi, ka je kan Facebook akan account ɗina kawai, tafi Facebook ka je ka rubuta, in kana so ka buɗe Sidra ne misali, ka rubuta Sidra, sai ka sa cizo a gaba, sai ka danna search, zaka gani a Facebook, zaka ga link da na ajiye muku da yanda zaka buɗe da yanda zaka KYC. In baka KYC baka tabbatar da ka je ka yi KYC. Sai magana akan shi ma Pi Network, ka tabbatar da kana da passphrase ɗinka na ɗaya. Na biyu, ka tabbatar da ka in an tura maka da KYC, ka tabbatar da ka je ka yi KYC, domin idan baka je ka yi KYC ba kana ruwa. Idan aka kai daga akwai wani terminal da suke yake irgawa, za ga 90 98 days. Idan kai wannan lokacin ya kai baka je ka yi KYC ba, to coins ɗinka da kai mining gaba ɗaya za su kwashe su tura wa 'yan baiwa a nome shi, kai kuma ka ga ya koma zero, ka koma baya gaba ɗaya, baka da Pi ko ƙwaya ɗaya kenan. Yawwa, ka tabbatar idan sun baka KYC ka je kai. Idan kuma kana idan baka yi migration baka je kai migration. Idan baka je kai confirming na wallet ɗinka baka shiga mainnet checklist ka je kai. Duk wani abubuwan ka je kai. Idan ba ka kasa, ka shiga YouTube ka rubuta yadda ake. Idan ka je ma za ka create ɗin wallet, ka ga ya confirm, kana so kai confirming wallet ya ki, yana nuna ba try again, kai ta yin try again har sai ka samu ka yi. Amma ka ku manta fa, passphrase ɗinka ka tabbatar da kana da shi. Lokacin da za ka migration shi ma ka tabbatar da kafin ka danna migration ka je ka duba ka ga wallet address ɗin da yake wajen naka ne, iri ɗaya ne da nakan da yake hannunka, domin zai iya yiwuwa kila tun farkon budewa ka zo ka canza wallet baka sani ba. Mutane da yawa sun yi wannan gangancin. Mutum ya buɗe Pi tun farko, sun bashi passphrase da wallet, ya yi confirming wallet, kuma sai ya manta, sai kuma ya zo ya ƙara yin wata. Sannan kuma ya manta da wancan passphrase ɗin, sai ya zo ya migration kuma a wancan abin na farko da ka fara yi, passphrase ɗinka na farko da kai creating shi za su tura maka da Pi ɗinka. Sai ga mutum ya ce an kwashe mai Pi, ba a kwashe ma aka yi ba, kai ne kai manta, kai ne ka manta da farko ka buɗe kuma ka ƙara buɗe wani. To wancan da ka buɗe nan baka da shi, kuma ta nan za a tura ma. Kun gane? To yana da kyau kafin kai migration, bayan ka yi KYC, ka tabbatar da ka je ka duba kaga kai confirming wallet ɗin da yake wadan da passphrase ɗin iri ɗaya ne da wanda zaka je za a tura maka da Pi ɗinka. Idan ba iri ɗaya ba ne ba, sai kai confirming, sai ka sa sabo a wajen. Wannan yana da kyau kowa ya ji wannan magana. Ya ma kamata in bidiyo domin akwai wanda ba sa group. Kuma baka group, duk wanda ka san baya cikin group na WhatsApp da ake harkan mining, ka gaya mai ƙoƙari ya nemi kowane group ne ya je ya shiga, domin idan ya koma a cewa yana jiran wai a social media ne zai dinga ganin update, yana ruwa, za a yi abubuwa da yawa ba bai sani ba a wuce shi. Ka shigo cikin group, a nan ne za ka ringa samun update da yawa, ka ta ganin ana turo abubuwa, sai ka zaɓa ma. Kuma duk abin da za ga admin ya turo ma abu ne mai amfani, ka tabbatar da ka je ka saurara ka yi. Misali, za ku ga yana turo muku da abubuwa. So wannan abin da nake turo muku abu ne wanda in baka yi shi ba za ka iya samun matsala, ka zo kai wahalar banza. Yawwa, wannan shine a taƙaice. Sannan akwai mining da na tura muku na Karta X ɗin nan tun kwanakin baya, mun kai shekara 2 muna yi. To ka tabbatar da ka je ka yi shi, ka ci gaba da yi, ka je ka yi, ka je ka sai NFT da Solana. Kun sai na under Solana ne. So ka tabbatar da ka siya. Bayan ka siya, sannan kuma akwai sabo da suka kawo. Idan kai baka fara ba, to ga link na aje muku, ka je ka fara yin shi a Telegram, domin wannan mining din ba ƙaramin mahaukatan kuɗi za a samu ba. Shekara 2 fa muna yi ba, shi ma shekara 2 ina ga, in dai ba na manta ba. Akan ina na farko kaman amman hacking ne ko kore ina kaman wanda ne suka Twitter akan sun kulle mu ɗayan Twitter na saboda farming da muke yi. To na yi losing ɗin account ɗina, to dole na ƙara buɗe kuma wani na Telegram ɗin nan. So kai ma ka yi ƙoƙari ka buɗe.